Cikin shagaltuwa da wayoyin hannu, don Allah ki san cewa me kike yi da shi. Yanzu lokaci ya zo da zaki gane me ne yake karuwa a rayuwarki, me ne yake raguwa a rayuwarki. Na gaya mana wannan bawan Allah da ya mafarki, ya yi mafarki bayan ya yi azumin nafila, sai ya yi mafarki. Mafarkin da ya shi ne, ya yi mafarki wani zaki yana bin shi. Ba na gaya mana ba yadda zaki yake bin shi lungu lungu, sako sako, yana ta gudu kamar zai yi yaya, yana ta gudu, yana ta gudu. Ƙarshe kawai sai ya samu wani itace, nan da nan ya hau itace, reshe na ta rawa, yana ta rawa, zai faɗi ne, zai faɗi ne, zai faɗi ne. Can sai ga ya duba ƙasa, sai ga zakin ya kwanta, ga wata macijiya kuma ƙatuwa ta fasa kai tana jiran shi. Sai ya ji wannan reshen yana motsi, yana motsi, yana yi kamar zai faɗi. Sai ya duba reshen, sai ga wani ɓera fari da baki yana cinye reshen. Sai ya duba don ya canza reshe kar wannan ya karye, sai ga zuma ya yi gida, ya yi ruwa, sai ya sake baki yana shan zuma, kawai sai reshe zai karye. Sai ya farka daga mafarki a tsorace. Kin san irin wannan farkawan a tsorace. Yana farkawa daga wannan mafarkin, washe gari sai tafi wurin malamai masu fassara mafarki. Yana zuwa sai ya same shi, sai ya ce masa wannan zakin da yake baka shine mala'ikan mutuwa da yake baka ko ina, lungu lungu, sako sako, kwaro kwaro. Ya ce wannan macijin da ya fasa kai shine kabarinka da yake jiranka. Ya sake buɗe baki ya ce masa wannan reshen da yake rawan nan, wannan mai rawan shine rayuwarka. Ɓera fari da baki su ne dare da yini da yake cinye maka rayuwa. Ya ce masa wannan zuman kuma shine rayuwar duniya da ka shagalta da shi, ka saki har kwanakin ka ya kare, kawai shi kenan baka ankara ba. Mun gane wannan? So duk abin da zai ƙara miki credit a rayuwarki shi zaki. Ba za ki ɗauki kuɗi kina siyan data kina sa a cikin waya kullum kina kallon batsa ba. Kullum na faɗa, wayan nan mutane suke ɗan daudu a waya, su yi ɗan daudu a waya, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza a waya. Muna bibiyan su, mu muke bibiyan su, da ba mu bibiyan su da ba su da followers. Ba mu muke ɗaure musu gindi su yi ba, mu ne ai muke ɗaure musu. Da ba mu yi haka ba, da hakan ba zai faru ba. Yanzu duniya don wulakanci irin su Bobrisky, a cewa an yi competition wai Bobrisky an bashi wai wanda ya fi kowace mace iya dressing. Ba ba shi ba, ba masifa ba ce ba, bala'i ne da masifa. Kowa ya san wulakanci da rashin sanin me Allah, da rashin sanin waye Allah, shi yasa aka ɗauki Bobrisky. Kowa ya san namiji ne Bobrisky. Wai Bobrisky yanzu har luwaɗin ma an zama da shi kawai, ya zama shi ɗan daudu kawai, abin is pronounced kawai, duk abin da ya ga dama zai yi. A jeje bikin mata, har mata kawance suke yi da shi. Su masa Hassan Makeup ko Hassan Makeup, wani mahaukaci mahaukaci haka ne. Mun gane wannan? Tsakani da Allah suna nan. Ai suna da dangi, suna da ƴan uwa. Irin wayannan idan ku gansu, wallahi kullum na faɗa, Allah ya shirye su, ya gane da su, ya musu albarka. Amma idan ba haka ba, marasa mafaɗa ne. Wannan shine magana na gaskiya. A ce wai da ɗan daudu zaka zo ka nemi kuɗi a ciki, ba kai tunanin cewa wannan abun yana ɗaukar labarai, idan ya ɗauka har ka mutu yana iska. Ai ta fito da wannan bala'i da masifa. Wannan masifa ce. Hoton da zaki ɗauka kullum wannan baki da aiki sai dai ki kwalliya, ki sa ƴaƴan ki sa kanki hoton fa, ki rubuta ki ajiye. Yanzu halin da ake ciki, wanda suke blue film sai su ɗauki kanki su haɗa da cikin wata, su je kawai ana kai ki duniya duniya kai ki kawai, sai a ɗauka ke ce. Ke kin ba da hoto, kin ɗauka hoton a wanki kawai ke. Matan aure da muke da su yau ne suke yi da wayan za a je wai mijinki ne wani suna wannan wani irin sunna ne? Wani irin sunna ne? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace namijin da baya kishi matar shi alade ne. Ya ce alade ai alade ne. Ya zama alade kazami da baya kishin matarsa. Amma matarka ta sunna ka ce ta tume tsirara kai ka za a ɗauka, ba kai ba kai wayan ba. Waya ne wanda mutane somewhere else suna control din shi, kuma a ɗauka, kuma ki ɗauka ki bayan ki magana ki ce mijinki ne. Mijinki ya fi Allah ne? Ba ki san wanne ne hakkin Allah ba, wanne ne hakkin mijinki, duk ba ki sani ba fa. To wannan a wayan hannu ya kamata mu gyara. Sannan group group ɗin da za mu shiga, akwai group na alkhairi, akwai na sharri. Groups akwai na alkhairi, akwai na sharri. Haka ne ko? To dan Allah ki san group an saki, baki san amfanin group, ki fita da Allah. Ki fita ya fi ki sauƙi. Ki fita. Group da ake da shi yanzu, akwai group na maɗigo, akwai ni na ga wacce ta ɗauko ta nuna min text ɗin da wani namiji ya yi wa mijinta, wallahi ko wata mace ne ba za a mata wannan text ɗin ba. Text ne namiji ne ya yi wa namiji wani irin text, kuma mijinta ne na aure. Mijinta ne na aure. Ni ka san ba haɗa ni da kowa. Kima na duk abin da kake so zan baka. Weekend a wuri na in kai zan baka miliyan 10. In kai ka haka fa. Haka fa. Allah ashe Ubangiji ne mai haƙuri. Wallahi Allah Ubangiji ne mai haƙuri, mai juriya, Ubangiji ne mai kamewa wallahi. Idan ba don haka ba, duk abin magabata da suka gabata da aka hallaka su akan one or two reason da aka yi duk zamanin da ba wanda bai har da ɗori har da ƙari. Har da ɗori har da ƙari. Allah ya rufa asiri. Sannan kallon series.
Masu series ɗin nan kuɗi suke tarawa. Masu series ɗin nan kuɗi suke tarawa. Ƙirƙirar labarai ake a fito da shi. Ana ba da reference da Qur'ani, ana ba da reference da hadisai, ko ana ba da reference da wannan. Mu muna ba da reference da series. Ba ki ga series ɗin waye ba, an yi kaza, ba ki ga series ɗin waye ba, tun ba ta son ta gani ya ta koma ta gani. So series ɗin ba zai kare ba. Tun Hausa films ba su san series ba, sai suka gane cewa akwai inda ake wautar da hankalin mutane, sai aka koma series. Ke kenan kullum ƙarfe 8 babu azkar, ƙarfe 7 na yi za ki zo ki sallar magariba, sallar magariba na yi kina tunanin ba za ki zauna ki na suke azkar a gaban Ubangiji ba, kina tunanin za ki missing wani series. Eh, Bollywood, Nollywood, waye waye, za ki Zee World, Zee Aflam, za ki missing kullum a series. Family da baya karewa sai fim ɗin India. Family da zai taɓa karewa daga wannan family, gobe a kai wannan family, jibi a kai wannan family, gata kai wannan family. Su haɗa kuɗin su, suna nan suna gina gidaje, suna kina ɓata lokacin ki. Ke ba ga sisi ba, ba ga Allah ba, ba ga ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Kan ku iya ba ga shi ko kowa iya ba, ba ga shi ba. Akwai wanda bai iya ba yanzu sai ki dace ni zan yi wannan style da aka yi a fim ɗin kaza. Ba shi ne ba. Sannan kowa ya riƙa ɗaukar nauyin da Allah ya ɗaura masa a gidan aure. Kowa ya ɗauki nauyin da Allah ya ɗora masa a gidan aure. Ki zauna, ki je ki binciki kanki a matsayin ki na mace, menene abin da yake Allah ya ɗora miki a matsayin ki na mata, find out. Dan girman Allah ki zauna, dan kar ki je gaban Allah da laifin da zaki je kina zilla zilla da ido. Ki zauna a matsayin ki na ƴa mace, ki binciki kanki, meye ne hakki na, meye ne hakkinsa a kaina, meye ne hakkin ƴaƴana a kaina, meye ne ya kamata in sauke. Ya kamata a yi wannan. Mun gane wannan? Ya kamata a yi wannan, a yi ƙoƙari a gyara, a sauke wayannan. Abin da ya kamata ki sani kenan. Duka wayannan ya kamata ki mai da hankali ki sauke wayannan ne time. Sannan a ƙarfafa gidan mutum akan a gidanka idan akwai matsala. Mutum ya zama mai karfafawa. Mijinki ya shiga matsala, ki zamanto mai ba da shawara na gari, ba mai watsa shawara ba. Ba mai watsa shawara ba. Muna ganewa? Ki zama mai ba da shawara na gari, ba mai watsa shawara ba. Sannan ga gano matsala neme-neme ga mace ko namiji. Matsalar neme-neme, misali, kin buɗe waya kin gani. Magana ɗaya za a gaya miki. Kina buɗewa kin gani, duk inda aka ji sai ce me kai ki taɓa wayansa? Ba ka ake faɗa ba? Eh, wannan me kai ki taɓa wayansa da zaɓin an bashi garanti ya ci gaba da neme-neme kenan? Kullum ne abin da nake tambaya kenan. Ma yadda kin yi kuskure kin ɗauki wayansa. Kin yi kuskure kin ɗauki wayansa. Shi kenan ya mai da wayansa ta zama matarsa. Ke kuma kina zaune kin ga baki gane ba, kullum idan sa na waya. Ai ba wanda ya ce ki buɗe waya, shi ne ya ce ki buɗe waya. Me yake gani a waya 24/7 da ya bar wayan kullum sai dai ya ɗauki waya? Ke matarsa ba hira, ba kulawa, ba komai. Ai ba wanda ya ce ki ɗauki waya, shi ya ce ki ɗauki waya. Ko jaka ce ke, kin san definitely there's something here. Ai ba wai dan an ce ki yi haƙuri a gidan aure ki zama wawiya ba, no. You should know that. Naji wayarsa ce. Idan ya mutu, idan aka zo aka buɗe waya yana kabari ko gawarsa na kwance aka ga abubuwan da yake cikin waya, ai mijinki ne kuma uban yayanki ne. Ashe ya shafe ku. Bai shafe ku ba? Idan ya gyara fa, tana bincike, tana wani irin bincike ne? Kai baka tunanin cewa wayan nan yana duniya? Baka tunanin wayan nan zai iya zama mutum masifa da bala'i? Tsakanin da Allah, idan ba mu ji kunyan mutum ba, za mu ji kunyan Allah? Ba za mu ji kunyan Allah ba. Ka je matarka na bacci, ka je na matarka na bacci, ka shiga bayan gida kana biya wa kanka buƙata, ka danna waya kana kallon ta gani, ka ci ka dinga zara ido, ba kunya ba tsoron Allah. Wannan ba masifa da bala'i ba, ba abun kunya ba, ba abun tsoro ba, kuma ba kunya ba nadama. Ka zazzara ido kuma ka ce ta taba maka waya saboda ka aure ba da shi. Yasa na faɗa, har yanzu wasu mata suna ƙangin bauta har yanzu, har yanzu. Baka ba ta time ba, ba ta da time a gida, baka tambaye lokacin yayanka ba. Wata ta kira ka a waje ka fita ta control ɗinka, wata ma za ta kira ki ne a wayanki ta zage ki, baki saki magana ba. Haka zamantakewan auren take? Haka musulunci ta koya mana? Tsakanin da Allah, wannan irin zamantakewan shine za mu samu tsira a cikin wannan shine zamantakewan wannan? Ba mu ɗauka matsala ba ne, ba matsala mai girma ba ne wannan. Wannan ai matsala ce. In kuma ba mu gane cewa wannan matsala ba ne, kullum muna Shi yasa mata, idan kuka lura, yanzu sun koma wani abin ya koma bata da miji, ta je gida an koro ta, an ce wai sai ta fara lesbian, sai ta nemi mafita ta mummunan hali. Maimakon ta sa Allah gaba, sai ta nemi mafita ta yadda bai dace ba. Sai ta shiga group, sai ta yi samari a waya, sai ta yi kaza, sai ta yi kaza a waya.